ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, kuma muna cikin wato mummunar ɗabi'a ta biyu mai lalata zuciya, shine at-tarafu. Sannan muna cikin zammu tarafi fil Qur'an al-Karimi, wato aibata wadda alqur'ani mai girma yayi ga wannan mummunar ɗabi'a, shine jin daɗi ko more jin daɗi, more jin daɗi, fantamawa da wadagawa. To za mu tashi ina jin sababi na huɗu ko na uku ko sababi na uku, shine mala ya ce salisan na uku daga cikin aibatawar da alqur'ani yayi wa wato more jin daɗi shine at-tarafu. Kaga more jin daɗi sababul lil halaki, sababi ne na halaka fi duniya, a duniya, tun a duniya makafin aje lahira. More jin daɗi, zurfafawa wajen more jin daɗi sababi ne na halaka a duniya. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya faɗa ya ce, wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Allah ya ce wa kam da yawa qasamna muka rugurguza min qaryatin alqarya, muka yi fata-fata da ita, muka rugurguza ta. Kana zalimatan, me ya sababin rugurguza ta? Saboda zalima ce, ta cuci kanta, mutane ne kafirai, mutane ne masu saban Allah. Wa ansha'ana ba'daha qauman akharina, muka kirkiro su mutanen daban bayan su suka ci gaba da rayuwa. Falamma hasu ba'sana, waɗancan wanda muka rugurguza su ɗin nan, yayin da suka ji an gane wato bala'inmu da ya sauka a gare su, idahum minha yarkuduna, sai ga suna girkawa a guje daga wannan bala'in. Yayin da Allah ya saukar da annoba, ba gudu suka rinka yi ba, yanzu ma gudu yake. Yayin da Allah ya saukar da girgizar ƙasa ko ya haifar da wani bala'i, wata iska, gani za ka yi suna girkawa a guje, suna nufin za su tsira daga wannan bala'in. Allah ya ce la tarkudu, kar ku ce za ku guje wa wannan bala'in, ba zai yiwu ba. Warji'u, ku dawo ila ma utribtum fihi, yanzu ni'imar da kuke ciki, fantama wadda kuke ciki za ku bari da kai gida na miliyan 5, na miliyan 100, na miliyan 1000 kake ciki kake fantamawa, za ku shi za ka bari? Fantamawar wadaƙawar da kuke ciki za ku bari? Ku dawo, inji Ubangiji subhanahu wataala. Wa masakinukum, ku dawo mutsugunnanku, ku dawo mazaunanku, la'allakum tus'aluna, a ciki za a yi muku tambaya, a nan za a hallaka ku, a ciki za a rugurguza ku, sannan ya muku tambaya akan wannan ni'imar nace ku zo ku more, wannan ni'imar nace ku zo ku ji daɗin ta, ku wadaƙa. Kaga wannan me yake nuna kenan? Jin daɗi da fantamawa hallaka ce, sababi ne na hallaka a duniya, domin idan ta kai ƙarshe me Allah yake yi? Allah hallakar da waɗannan mutanen yake yi. Allah ka tsare mu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya faɗa a cikin littafinsa, a cikin tafsirinsa rahimahullah, ya ce ma'anar la tarkudu da Allah ya ce warji'u ila ma utriftum fihi, hadha tahakkumun bihim, wannan kusan habaici ake musu, habaici ne ake musu. Ka annahu qila lahum, kamar Allah yana cewa da su ne, la tarkudu haribina, kada ku falla a guje kuna masu guduwa, min nuzulil azabi, daga saukar wannan azabar, ina kuma za ku? Warji'u ila ma kuntum fihi, ku koma mana, ku koma cikin abin da kuke ciki, minan ni'imati, na ni'ima, wasururi, da farin ciki, wala ma'ishati, da jin daɗi, wala masakin tayyiba, da gidaje lafiyayyu, da gidaje kyawawa, ku koma mana. To amma ta hukumi ne ba a ce, ina fata an gane, dan ba za su iya koma ba, saboda bala'i ne ya sauka, gudu suke yi, suna girkawa a guje. Ina fada ta gudawa mana, ina nemar, ina jin daɗin. An gane kamar haka ne, dan Allah ana ganewa ko? Mutum ne yana cikin jin daɗi, yana fantamawa, ya ɗauke ta wata tsiya, ya ɗauki wannan jin daɗin wata tsiya ce, wani jin daɗi ne mai ɗorewa, wani jin daɗi ne ko da ake murna ake so, sai gashi kuma duk jin daɗin wai yana gudu, saboda Allah ya so kamar da bala'i.
Sakamakon wannan abu da aka ce kada yayi, Allah sai Allah ku dawo mana, ina ni'imar, ya kuke gudu, ya kuke gudu kuma ina ni'imar. To kamar irin wannan batun da nake ne shine fa Allah yake musu, wanda babu wanda zai tsaya kuma. Ina fata an gane ko. Ana gaya ma kurin kaga me kake yi, sai ga mutum da ya ƙara girkawa yake a gujen nan. Shine da abin da Ibn Kasir yake cewa tahakkumun, ba ana nufin wai su dawo ba ne cikin ni'imar, ai a lokacin bala'i ne ya sauka. Ina fata an gane ko, ba ni'imar a wannan lokacin, ta gushe wannan lokacin, an gane tahakkumi ake musu, ba ake musu. Allah ka tsare. Rabi'an, abu na huɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin Alqur'ani, aibata wadda Allah yake wa wato more jin daɗi, shine at-tarafu. Kaga more jin daɗi sababun li halakil ghairi, sababi ne na halakar wani kama. Shi wannan wanda yake ainihin tsallake iyaka wajen more jin daɗi, wannan jin daɗi nasa da yake yi sai ya zama sababi ne na halakar wasu da suke gefensa, wasu jama'u daban waɗanda su talakawa ne. Da Allah ana ganewa sai ya zama sababi ne na halakar su. Misali, me sababin na halakar su za mu ji za su rinka yunkuri su ma bari su koye shi, bari su kwaikwaye shi. Kamar yanzu abin da yake faruwa kenan. Wannan irin more jin daɗin tana haifar da wasu na tunanin dole su zo tsuma sai sun irin wannan jin daɗin. Kaga yasa halaka dole sai sun zage dantse ta ko'ina, sai sun nemi arzikin da su ma za su ji daɗi, domin yanzu duniyar fantamawa ake, wadakawa ake, ne na sake. Da Allah ana ganewa, bari mu ji. Malam ya ce inna azal mutrafina, kaga cutarwar masu more jin daɗi, kada ya ta'adda ila gairihim, yakan tsallake iyaka ma ya zama yayi ta'addanci ga wasunsu. Fa ya haliku aqwamahum, sai su rinka halakar da al'ummarsu bi sababi tarafihim, sababin morewa da jin daɗin da suke yi. Tsallake iyaka da suke da jin daɗin nan yana haifar, yana sababar da cutar da wasunsu da halakar da wasunsu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa idza aradana, idan muka yi niyyar an nuhlika qaryatan, mahallaka wani gari, mahallaka wata alƙarya, amarana mutrafiha, sai mu umarci masu wadaka a cikinta, masu fantamawa a cikinta, masu kudinta, masu jin daɗinta. An gane, sai su kibin umarninmu, fa fasaqu fiha, sai su kibin umarninmu, su ainihin zo da fasikanci, dan ba wanda yafi masu wannan more jin daɗin fasikanci. Sai su me, sai su ci gaba da fasikanci. Fa haqqa alaiha alqawlu, sai magana ta azaba ta tabbata a gare su. Fa dammarnaha, sai mu rugurguza wannan alƙaryar ta damirin rugurguzawa. Kaga kenan in an tashi hallakarwar, sai a hallakar da mutanen garin, a aiko da bala'i, a aiko da corona. Corona nan ba su kaɗai masu kuɗin, masu kaɗai masu wannan fantamawar da suka jawo fasikancin, su suka jawo wannan bala'in, sai ga talakawa ma duk ya shiga ciki. Dan Allah kuna ganewa? Wato sababin wannan more jin daɗin da suke da Allah ya hana su, to idan Allah ya tashi aiko da bala'in ba su kaɗai yake shafa ba, sai ya shafar da kowa ma a garin ma. Sai ga mutane wanda ma ƴan ba ruwan mu ɗin, wanda su suna cikin matalocin, har da su ake haɗawa ita hallakarwa. Na fata an gane. Kuma so tari su irin waɗannan masu ainihin more jin daɗin ba sa biyayya ga Allah, sun fi kowa jawo ɓanna, sun fi kowa ɓanna. To sababin hakan kuma an ce kasu yi, sai Allah ya haifar da bala'i, sai ga duk gaba ɗaya duniyar. Ga shi dai yanzu misali, corona nan ta haifar da duk duniya malam, amma wa ya jawo ta? An gane, masu sabon Allah ne, ba su kai ne. Inda aka fara ta ma a garin da ya fi ko ina ɓanna ne, a garin da ya fi kowa fasadi ne da ɓanna, amma ga ta yaɗu duk duniya yanzu. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Wala allaka, malam ya ce watakila kai tulahizu, zaka yi nazari, zaka kalla fi hayatin nasi, a rayuwar mutane, in kana nazari kana kallanta, zaka ga anna fasadal mutrifina, bannan nan ta masu more jin daɗi, la yaqtasiru alaihim, ba ta tsayawa kansu, bal ya ta'addahu, tana tsallake su, ila gairihim, izuwa wasunsu, da'iman ko da yaushe. Domin me? Wa yaj'aluna nasa, takan sanya mutane ma yataqalla'una ila ma fi aidihim, suna kwaɗayin abin da yake hannunsu, saboda sun gansu da wadakawa, sun gansu suna fantamawa, sai kowa ya rinka burin abin da masu kwaɗayi marasa haƙuri daga cikin mutane, daga cikin talakawa, sai kulle yau suna ƙoƙarin su rinka ainihin zuwa suna ainihin bara a wajensu, suna roƙo a wajensu, suna bara suna roƙo a wajensu. Kuma wa yuhawiluna taqlidahum, za ga suna fafutuka, suna ƙoƙarin su kwaikwaye su. Da Allah jama'a yanzu ba magani. Malai ya ce idan kana kallo yanzu za ka gani me yake haifarwa, sai ka ga talaka lilis Ba shi da yadda zai ma ya ji daɗin ya mutsuka ɗin, amma ganin wasu gasu kawai a gefe suna wadaƙa suna fantama, sai ce kai ne ma yana fantama, sai ba hanyoyin da dole sai ya je ta inda bai halatta ba, sai ya nemi kuɗin da zai fantama, ya faɗa nan ya afka nan, ƙarshe ya shiga bala'i da masifa da bala'i. Amma da ba dan suna jin wannan daɗin ba, ba dan ainihin sun tsallake iyaka suna more jin daɗi ba, da kowa zama lafiya zai, ba wanda zai kwaikwayon su, da ba wanda zai je musu bara, ba wanda zai je ya rinka maula a wajen su, da ba wanda zai ƙoƙarin ya ga sai ya kwaikwaye su. To yau duniya dan Allah ku rinka kallo, in ji malam shi da bakin sai ke ka rinka nazari, ka rinka kallo mana. Su suka haifar da al'umma yanzu suke ƙoƙarin lalacewa ta ƙarfi, ta ƙarfin tsiya, mutum ya ce sai ya ji daɗi, yi ma irin yadda wancan yake jin daɗi. An gane da kyau, Allah kuma bai rubuta masa ba, Allah bai ba kuɗin ba, sai ya ce bari ba hanyoyin da rashawa ne, cin hanci ne, hanyoyin banna da fasadi yasa suke yawaita. Allah ka tsare mu. Mala ya ce hamisan nabiyar irin aibata wadda Allah madaukakin sarki yake yi wa ainihin wato more jin daɗi, shi malamin yake ta zazzakulo mana. Yace nabiyar attarahu, fantamawa da wadaƙawa da more jin daɗi, sababun sababi ne lil qu'udi anil a'mali salihati, suna ainihin daskarar da mutum aikata ayyuka na gari. Duk wanda yake tsallake iyaka wajen jin daɗi na ƙarshe, to wannan jin daɗin yana hana shi ayyuka kyawawa, sai dai su buɗe mar ayyuka munana, sai dai su buɗe mar ɓanna da fasadi. Amma da wahala kaga ya iya aikata ayyuka na gari. Sai yasa aka fasan talauci fiye ma da wadata wani jiba. Mana ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya faɗa fil mutrifina, ga masu more jin daɗi, allazina lam yutiqul jihada, wanda suka kasa yaki. Ka gani ba sa iya yi, ba sa iya ibada. Waɗanda suka kasa yaƙi, suka kasa fita yaƙi, li shiddatil harri, saboda tsananin zafi, saboda tsananin zafi. Wanda ya more jin daɗi baya yadda ya ga rana, za ga gida AC, an gane mota AC, ko ina AC, office AC, ba zai yadda ya shiga rana ba. Me wannan irin jin daɗin ba zai iya fita yaƙi ba. Filin yaƙi waje ne na tsananin zafi da tsananin rana. Wa atadin zilala, waɗanda suka saba wato hutawa a cikin inuwa. Wala amakin albaridata, wanda suka saba zama a gurare masu sanyi, duk inda ka sani malam AC ce. Waɗannan mutanen da aka kira su zuwa su fita yaƙi kasawa su kai. Allah madaukin sarki ya gaya mana tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da Allah ya ce, farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah, waɗanda suka ainihin yi jinkiri gabarin fita yaƙi suna ta murna, suna ta murin ciki da suka ƙi fita bayan annabi, su fita bayan annabi fita yaƙi da su, suka yi ta murna da wada wasu da jin daɗin su. Wa karihu, suka ƙi an yujahidu bi amwalihim, su fito su yaƙi su ba da kuɗin su, wa anfusihim, su fito su yaƙi su fito da kawukansu su ba da kawukansu fi sabilillahi, a tafarkin Allah. Wa qalu, sai suka rinka cewa la tanfiru fil harri, kar ku rinka fita zafi. Sai ka rinka ga wa ƴan uwansu masu kuɗi, an gane, da yayansu da su karan kansu, ya za yi ku fita cikin zafi, yaƙi ai bala'i ne, yaƙi ai zafi ne. Ƙara Allah ya ce ƙul ga ya musu ya annabi Muhammadu, naru jahannama, ka ce musu wutar jahannama ashaddu harran, tafi wannan zafin na gidan duniya tsanani. Laukanu ya fa'uhuna, ma da sun fahimta. Me wannan aya take nufi? Waɗanda suke more jin daɗi ne a zamanin annabi, su ne irin su Kabu ko Kabu bin menene bin Hilalin ko da Hilalu bin Ka'abu ko da Ka'abu bin wane ne? Hilalu bin Murrata da Ka'abu bin, su ne masu kuɗi da Allah mada wa alas salasatil ladzina khulifu, wanda daga ƙarshe Allah ya taimake su suka fita. Ina fata an gane, to ai ba su kuɗi ba ne, akwai wanda ba su fitan ba, su waɗannan Allah ya yi musu gidan dogo ne, Allah ya yi musu sutura ne, an gane, ya duba zuciyarsu tsarkakkiya, ya zabarar da su bayan da sun yi zaman su sun kifa su fita, daga baya suka bi bayan annabi, Allah ya ce ya yafe musu. Amma shauran masu kuɗin aikin fita suka yi, shauran masu jin daɗi da fantamawar jin daɗin ne da fantamawa ɗin da zama a cikin gida mai iska mai inuwa, shi ya hana me, shi ya hana motsi, shi ya hana fita yaƙi. Ka gane ko, wanda daga cikin kyawawan ayyuka na ƙarshe yaƙi yana ciki. Shi yasa yake gaya ma cewa jin daɗin nan yana hana ka al'amalus salihati, wanda daga cikin a'malus salihati yaƙi yana kan gaba, ya mafi kowanne a cikin falala malam. Ina fata ana gane da kyau ko. To dan haka in har mutum ya saba da more jin daɗi, to ba zai iya biyayya ga Allah ba. Daga cikin biyayya ga Allah ta ƙarshe akwai yaƙi, ba za su iya fita yaƙi ba.
Da shauran ayyuka na gari duk ba za su iya ba. Allah ka tsare mu. Fasaqulu fasaqulu fasaqu fasaqulu fasaqula fasaqulal nafiru. Malam ya ce fasaqulal nafiru, zabara fita yaki yayi nauyi alal mutrifina, ga masu more jin daɗi, sabbi sababil mashaqqati, saboda sababin me? Akwai wahala an fita yaki, wala harri, akwai tsananin zafi an fita yaki. Dan haka faqaddimu, sai suka gabatar da rahatan dan hutu, kasiratan dan kankani, mun qadiyatan mai karewa, ala rahatil abadiyati, suka fifita ta, suka fifita dan hutu dan kankani. Hutun duniya duk girman sa, ko shekarar dubu kai kana hutawa, dan kankani ne akan na lahira. Sai suka fifita shi ala rahatil abadiyya, akan hutu na dindindin, atama, hutu cikakke, shine hutu a gidan aljanna, zama a gidan aljanna har abada, shi wannan baya karewa mala. An gane, kuma tabbatacce ne, dawwamamme ne, cikakke ne. Amma duk hutun da kake takama da shi a gidan duniya takaitacce ne, takaitacce ne. Kwanan nan za ga ya yanke. An gane, kai a gidan duniyan ma an baka wasa ba, a gidan duniyan za ga ba a yi da kai wata ran ya yanke, ka dawo zero malam, ka dawo zalla, baka da komai din ma. Malam ya ce wa hazzaru, suka tsoratu, min alharri, suka ji tsoron zafi, Allah zai taqi minhu zilala, wanda yake iya ainihin inuwa ce take kare wannan zafin, wata zahabuhu albukuru, wanda wayan gari, wala asalu, da yammaci, safiya da yammaci yana tafiyar da wannan zafin. Inda in Allah ya kaddara safiya ta yi, zaka ga ba zafin, in yamma ta yi ba zafin. Amma kai ka je suka ji tsoron wannan ɗan ƙanƙanin zafin. Duk zafin da ake yanzu ina yake? Yanzu malam safiya ce babu zafin, sai kuma an jima zai fito. Da kuma an jima Allah asar ta yi, zaka ji zafin ya tafi. Amma duk da haka wai suka ringa jin tsoron ɗan wannan zafin, wanda in la'asar ta yi ya tafi, wanda in safiya ta yi ya tafi, in ji malam. Alal harrar shadidi, suka ringa jin tsoronsa, an gane, suka fifita shi akan tsananin zafi, allazi la yuqaddiru la yaqdiru qadarahu, wanda babu wanda ya san gurgudan wannan tsananin zafin. An gane da kyau, illa Allah, sai Allah. Wa hiya annarul hamiyatu, ita ce wuta mai tafarfasa. Babu wanda ya san tsananin zafin wuta mai tafarfasa ta layara in ba Allah ba. Amma duk da haka ya suka fifita dan kankanin zafin da gushewa yake. An gane, duk inda safiya ta yi babu shi. Yanzu gashi dai misali ne kyakkyawa, muna cikin safiyar da yanzu akwai zafi, babu zafi. Idan yamma ta yi babu zafi, idan dare ya yi babu zafi. Na ba ranar da yan takaitacciya ce, amma waɗannan muturfi na ɗin har yau har gobe aka ɗabi'a su take, sai su fifita wannan zafin, su guje shi, su ƙi jininsa, su fifita shi akan tsananin zafi na ranar lahira, wanda babu wanda ya san wannan gwargwadon wannan zafin sai Allah madaukakin sarki. Shine malam ya ce wahiya annarul hamiyatu, ita ce wuta mai tsananin zafi, mai tsananin tafarfasa. Allah ka tsare mu. Malam ya ce sadisan, na shida, aibatawar da Allah yake ta jero ma, da wannan aibatawar ko ɗaya a ga ma ai ta wadatar da kai a matsayinka na mumini. Amma kaga malam yana ta zakulo mana su, yana jero mana ga su har guda shida. Dan me? Dan ya shiga ranka, dan ka tsani wannan abun, dan ka kiyayi wannan abun. Yace na shida, attaraku, kaga more jin daɗi, tsallake iyaka akan nemomin da Allah ya baka, ka tsallake iyaka baka takaita ta ba, sababun, sababi ne lil itirad ala aqdarillahi, ga jayayya, ga musun taqaddara Allah. Sababi ne na jayayya, sababi ne na musun taqaddara Allah. Zaka ga duk irin waɗannan masu fantama da wadakawar suna ƙoƙarin musun taqaddara Allah. Idan kaddara ta zo sai sun ƙoƙarin musunta ta, ma'ana sai sun yi jayayya da ita, sai sun ƙi yarda, sai kaga suna ƙin yarda da kaddara Allah, sai sun ƙorin ƙoƙarin dabarar su cewa yanzu ne. Ina fata an gane, ko kuma a'a, Allah da ya musu wannan arzikin soyayya su yake yi, ba za su ainihin nuna cewa kaddara ce ko ainihin wani kaddara ce ta Allah ba, a'a, sai sun nuna abin a karan kansu ne. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal insana, amma kaga dan adam, siffa ce ta dan adam, ba ce ma siffa ce ta mumini ba, ba ce ma aka yi fa ammal muminu ba, fa ammal insanu, to dan adam kenan. Idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarrabe shi, me ya jarraba? Fa akramahu, ya karrama shi, wa na'amahu, ya jiyar da shi ni'ima, an gane, ya arzata shi da ni'ima. Fa yaqulu, ya kaje yana cewa rabbi akramani, Allah ne ya girmama ni. Wa amma idza mabtalahu, amma idan ya jarrabe shi, Fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata mar arzikinsa. Fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata mar arzikinsa. Fa yaqulu rabbi ahanani, yaga yana ce Allah ya wulaƙanta ni. Wannan ba jayayya ne da kaddara ba, ba jayayya ce da kaddara. Arziki da Allah ya baka ba ya baka ba ne dan ya karrama ka. Talauta ka da Allah ya ba ya talauta ka ba ne dan ya wulaƙanta ka. Talauci ba wulakanci ba ne, an gane, daga wajen Ubangiji, ba alama ce ta ya wulaƙanta ka ba. Arziki da ya baka ba alama ce ta yana kaunarka ta yana son ka ba. Amma saboda me? Saboda wancan more jin daɗin da Allah ya yi mar. To duk ranar da babu jin daɗin sai ya ringa tunanin kamar Allah ya wulaƙanta shi. Duk ranar da Allah ya bashi daɗin sai ga yana ringa tunanin kamar Allah ne yake son sa. An gane, wannan i'tiradi ne. An gane ko? Wannan rigima ce da kaddara Allah. Allah ya tsare mu. Fa hadhihi, malai ya ce kaga irin waɗannan kalmomin, hiya halul mutrifi, ita ce halin mai wadakawa da fantamawa, an gane ko, da more jin daɗi. Idza an'ama Allahu alaihi birrizqi, idan Allah ya yi mara ni'ima ta arziki, wan ni'amin, da ni'imomi, ya kula sai ka je yana cewa inna rabbi akramani, lalle Allah yana sona, Allah yana karrama ni, li'annahu yuhibbuni, domin Allah yana sona, Allah ya karrama ni domin Allah yana sona. Wa idza batalahu Allah, idan Allah ya jarrabe shi bi anwa'il makarihi, da nau'o'i na ƙi, irin su talauci, irin su rashin lafiya, irin su corona, ya jarrabe shi da bala'i na corona, tarahu, sai ka gan shi ya ataridu, kullun yana musu da Allah, yana jayayya da kaddara Allah, wa yajzi'u, sai ka sa wuri ba zai daure ba, kullun a cikin kwarmato, kullun a cikin kwarmato yake. Wa yajzi'u kenan, ba zai haƙuri ba, ba zai yadda abun nan da kaddara Allah ba ne. Ya rinka lilliko wani sababai daban-daban, yana ganin wannan sababin ne zai ainihin tseratar da shi. Wani yake ban labari, an gane, yake cewa billahi allazi malam abokina ne, amini na ne, ya ce a zamanin corona ɗin nan kullun ne, ya ce ni sai na fita harkokina da neman abinci na, amma kullun sai ya zo har gidana, ya zo ya taimun masifa yana bala'i, ya ce kai baka san ciwon kanka ba, baka da kirki, baka san ciwon kanka ba, ya ka kashe kanka. Yace haka yake zuwa ya ta masifa yana bala'i. Wani an kulle, kowa ya kulle kansa, amma kai ba za ka kulle kanka ba, kaza kaza kaza. Yace ya tafi, ya tafi malam, ya tafi ya je kulle kansa, ya ki fitowa. Ya ce tsakanin sanda ya zo yi mun bala'in nan da kulle kansa kwana 3 ya mutu a cikin gidan. To ka gani, ni ina yawo da har yanzu da nan bai mutu ba, shi kuma ya kulle kansa don gudun corona, amma tuni ya mutu. Ɗafa ya bagi na jawatan kenan, ji wani mawaki da shi ma abokinsa, ɗan uwansa tun fa jahiliya, ɗan uwansa ne, ina fata an gane, wani bala'i ya sauka a doron ƙasa, ba ce a gudu wa malam, sai ya gudu, sai ya fita, yana fita, an gane ko, yana fita daga garin malam sai wata macijiya ta sare shi sai ya mutu. Shi ne ce ɗafa ya bagi na jawatan min halakin fa halak, ya mutu yana neman tsira daga halaka, sai gashi ya halaka. Ya ce wal mana ya rasu datun lilfata haisu salak, baka san mutuwa dako take ba? Mutuwa dakon wanda zai mutu take, dakon kowa take, duk inda ka shiga, duk inda ka shiga mutuwa tana dakon ka. Sai ce kai kullu shay'in qatilun, an gane ko, hina yalqa ajalak, kowane abu ma kisa yake albishirin kan kai baka sani ba, yayin da ajalinka ya dira. Dan Allah me za a tanga takura mutane mala? Wallahi rashin imani ne, ɗabi'u ne na mutrafina, ɗabi'u ne na masu fantamawa da wadakawa. Wa suka kirkiro a kulle kai? Za ga kafirai ne ko? Ko ba kafirai ba ne? Ko America ce ko? Kafirai ne da bala'i ne ya sauka gare su, suka kirkiro suka rinka gudu ko? Allah yana cewa la tarkudu ko warji'u ila ma utriftum. Duk ni'imar barin ta suka yi, duk fallewa suka yi, guduwa suka yi, suna buya. To ita ce musulmai za su ɗau wannan ɗabi'ar? Ba da Allah. Walla me malam ya ce kullu shay'in qatilun, inji wannan mawaki. Ce kai komai ma in baka sani ba kisa yake, hina yarqa ajalaka, inda ajalinka ya zo, inda ajalinka ya zo, na rinda da girman Allah, ruwa da dada zaka sha, kana gama sha ka faɗi ka mutu. Guba ce? Abinci zaka gama ci mai kyau, kana gama ci ga dance yana gama ci, ya gaji a a a ya gaji ya fudu. Ya fa irga mala, ya fa irga. Alaka ɗabi'a ce ta wanda su suna more jin daɗi, to kuma suna tsoro kada wannan more jin daɗin ya kubuce. Ba yadda za su yi, Allah ya hana. Duk masu irin wannan more haka same su mala kullum a cikin dabaru, an gane, da rigima, an gane, da ja da jayayyar kaddara Allah ba sai da kaddara Allah ba, gudu suke yi, ba fita suke yi, suna nan sallabe, kuma hakan sai ga sun mutu a banza. Wala yasbiru, mai more jin daɗi baya juriya, baya iya haƙuri, Alama asabuhu, akan abin da ya same shi, ya rinka kormato kenan. A da Allah yanzu baka gani, da Allah yanzu baka nazari, waɗanda suka fi gudun corona, na rantsa da girman Allah, wanda suka fi kowa morewa ne a duniyar nan tamu, wanda suke more jin daɗi ne. Amma talaka yana ruwan samara. Da Allah baka ganin an sake mu a kasuwa inda muke cakuri a kasuwa? Ko baka ganin kai kasuwa ba talakawa ba ne? Ko kana ganin masu gudun suna shiga, masu more jin daɗin suna shiga? Talakawa ne zalla, ba abin da ya dame su. Amma su sun gudu har yanzu kuma ba su yadda sun fito ba, har yanzu ba su fitowa. Kullu hadha, duk wannan meye? Rashin haƙurin da rashin juriyar da gudun duk meye? Bi sababi tarafi, sababin more jin daɗi ne kawai. Walau annahu asha zahidan, wallahi da ya rayu mai gudun duniya, basidan mai rayuwa takaitacciya, la taqabbala tilka almasaiba, da ya karɓi waɗannan masibu hannu huɗu. A yanzu talaka ba su karɓi masibun nan hannu huɗu ba. Kullum buri muke da ake kulle mu a fita, a buɗe mu fita kasuwa, ko ba haka ba ne? Saboda babu da ya dame mu, saboda rayuwa muke takaitacciya, ba mu ne ma ka mutun wani ma murna zai in ya mutun ma, saboda bala'in da yake ciki na talauci ma ya dame shi. Inda kana da gudun duniya, inda yana rayuwa takaitacciya, ya ce la taqabbala tilka almasaiba, da waɗannan masifun da suke barkowa a duniya karɓarsa zai hannu rudu, ba abin da ya dame shi. Wa radiya biha, da yadda zai da ita. Da Allah halin da muke ciki ba misali ba ne. Mu talaka da aka tsare mu, ko aka ce kada mu fita, dan Allah ba addu'a muka ringa zaba ba Allah ya fitar da mu, ko ba ga ba ne? Hannu rudu muka karɓi, muka yi da kaddara, an gane, ba abin da ya dame mu malam, haka muke fita har yau har gobe. Bal kai wa hamidallaha alaiha, kai mai gudun duniya wanda baya mutsikawa, wanda bai tsallake iyaka wajen fantamawa ga gudun duniya ba, billahi lizzin Allah ya jarabar da bala'i, godewa Allah yake akan bala'in ma, saboda shi ya san wata ni'ima ce ma. In Allah ya jarrabar da bala'i, godewa Allah yake akan bala'in, ya san lahira daraja zai samu, ɗaukaka zai samu. Wannan shine kaida. Annabi ya ce a ranar alkiyama, an gane, waɗanda Allah ya jarraba da masifu da bala'i sai sun yi burin ina ma Allah ya ƙara musu jarrabar wannan masifar da bala'in, saboda irin alherin da za su gani a gidan lahira, saboda irin alherin da za su gani a wajen Allah, irin yardar da za su gani a wajen Allah. Walau ta'ammalna, malam ya ce da za mu yi nazari sosai, da za mu lura sosai, lawajadana, da mun samu annas sabara, kaga haƙuri alal faqarin kan talauci, a hawanu, wallahi shi yafi sauƙi minas sabari, daga haƙuri alal gina akan wadata. Inda za ku yi nazari, talakawa yadda suke da juriya da haƙuri da jurewa musifu da bala'i, mai kuɗi baya iya yi. Ranar da duk kuɗinsa ya ɗan girgiza, duk kuɗinsa ya ɗan tawaya, sai ka same shi da ƙorafi, sai ka same shi da la'ari, sai ka same shi da rashin juriya da haƙuri, sai ka same shi da kwarmato. Saɓanin talaka ne. Kamar da yanzu talakawa duk mun yi dauriya akan masifu da bala'in nan da Allah ya jarabe mu da su, amma in kai nazarin masu jin daɗin nan sun kasa jurewa, har yanzu sun kiyarda, har yanzu sun kiyarda. Ta tafi babu ita ma corona, amma sun kiyarda tana nan har yanzu. Me dalili? Talauci ne ya sa mana wannan juriyar da haƙuri, amma wadata ba ta haifarwa. Allah mun gode maka. To bari mu dora kuma mako malam ya gaya ma nan, ya kawo ma waɗannan wato aibata wadda Allah madaukakin sarki yayi wa wato more jin daɗi a cikin Alƙur'ani, ga ya kawo ma aƙalla har guda shida. To yanzu kuma zai gaya ma zammu tarafi fi sunnatin nabawiyya, inda aka sami aibata more jin daɗi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine ma na fi sunnatin nabawiyya, a maganganun Annabi, a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malam ya ce waradan nahyu, hani ya zo, an yi hani an tarafi akan tsallake iyaka a wajen jin daɗi, more jin daɗi, fi adadin min al-ahadith an-nabawiyya, a cikin adadi masu yawa daga hadisan Annabi, tahziran minhu, ana mai tsawatar da mu daga tsallake iyaka wajen more jin daɗi, li'alla ya ta'allaqa al-qalbu, dan kada zuciya ta dan faru bid duniya da duniya. Yi fa musulmi ba a so zuciya ta dan faru da duniya. Malam, rashin irin wannan karatattaka da wa'azi, yanzu kana ganin al'ummar musulman mu inda suke koma, inda ka san kafirai, saboda mugun san duniya. Wani musulman ma ya fi kafiri mugun san duniya. Wallahi yanzu akwai kafiran da bai san duniya, na rantsa da Allah, fiye da yadda wani musulmin ya dan faru da san duniya, saboda rashin bayani ko rashin karanta irin waɗannan hadisai ne. Ba a so zuciya ta dan faru da duniya, wayan game sa, ba a son zuciya ta dilmiyu, ba a son mumini ya dilmiyu An gane, fi malazatiha ko fi malazatihi, cikin jin daɗin duniya, wa muti'aha, da jin daɗin duniya, azza'ila, mai gushewa. Jin daɗin duniya mai gushewa ne. So ake malam ya ringa ɗan ji ɗan ƙanƙani, in ya je yau sai ya sati ma bai ji ba. Wannan fa lillahi alhamdu, haka ake so. Ba zai sa annabi ya zaɓi ainihin wato talauci ba. Ya ce a'a, gwanda in na ci yau kuma in kwana biyu kwana uku ban ci ba. Ya ce ran da na ci in gode wa Allah, ran da ban ci ban daure in yi haƙuri, duk ibadu ne, duk ibada ce. Mala'ika ne ya zo yake ga annabi sallallahu alaihi wasallama, an gane, in kana son Jabal Abi Qubaisin, Jabal Qu'aiqu'ana, a mayan ma da shi dinare malam, manyan manyan dirka duwatsu ne dirka dirka, suna nan a bayan Safa da Marwa. Amma annabi ya ce a ba na su, za a mai da su zinare. Annabi ya mutsuka da al'ummarsa masu mutsuka, sai ya ce a na fi son yau in na samu in ci in gode wa Allah, gobe in ban samu ba in jure in yi haƙuri, duk ibada ne. Ba a son zuciya ta ɗamfara da jin daɗin duniya da matsatsikawa da morewa. An Abi Sa'idin al-Khudri, ya ce an karɓo daga Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, annan nabiyya, ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa sallam, tashi shedan ne ya zo ya samu kwalli, yayi ko ɗansa mai suna Kahilu, Kahilu ake ce mara, ya zo ya rinka sa mutane kwalli yayin da ake wa'azi, sai su ta bacci, sai ya zama da kai da wanda bai zo ba ɗaya ne. Allah ka tsare mu da Kahilu. Ana Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce annan nabiyya, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama, jalasa zata yawmin, ya zauna wata rana, alal minbarin, akan minbarin sa, wajalasana haulahu. Shine hikimar da mu muke zama kan kujera, saboda ya zama kana tudu, sai duk wanda yake nesa ya ringa gano ka. Kan mimbarin annabi matattakala uku ne. In ya zauna inda kaga na zauna akan kujerar nan misali, sai kowa kuma shine mu kuma muka zo muka zauna haulahu ka kamar yadda aka zauna ɗin nan. Shine hikimar da kaga mu muna zama kan kujera, saboda in ka zauna kasan nan can nesa sai ringa leken ka, saboda shi yana son shi ma ya ringa ganin bakin sa, ya ringa ganin bakin mai magana. Da Allah ana ganewa. Muka zauna mu ma haulahu, a gefen annabi. Faqala, sai annabi ya ce inna mimma akhafu alaikum min ba'di, yana daga cikin abin da nake tsoratar muku bayan na tafi, bayan na mutu, ma yubtahu alaikum, irin budin da za a yi muku, min zaharatid duniya, na kawar duniya, wa zinataha, da adan duniya. Ina tsoratar muku wannan. Kaji fa, a zamanin annabi ba buɗe duniyar nan ba, ba buɗe wasu abai jin daɗi da duniya ba. Wani sai a kwana biyu kwana uku wallahi mutum bai samu abin da zai ci ba, duwatsu suke ɗaurawa a cikinsu. Amma wallahi daga mutuwar annabi duniya ta fara buɗewa sahabbai ma, ba kafin ta zo kanmu. Yanzu da sahabbai za su zo yanzu, za su fito yanzu, na tsira Allah, a guje za su koma lahira, a guje za su danda, a guje, billahi lazi su koma lahira. An gane? Amma tun a zamanin Sayyidina Umar aka fara buɗe duniya, kamar yadda za mu ji zamanin Sayyidina Usmanu, a sannan duniya ta ƙara fantama, ina bata buɗe ba. Sai zamanin su Sayyidina Muawiya duniya ta bata buɗe ba. Sai zamanin Banil Abbasiyya malam, duniya ta rinka fara budewa, bata buɗe ba malam. Sai yanzu muke ganin budewar duniya malam. Malam da ake tafa fituka, ake ta rigima akan gwalagwalai da ake tonowa yanzu. Da ba tono gwalagwalai ba, ga su fetur nan, ga arzikin ƙasa. Ya ga dace a ƙarƙashin a Najeriya muna da sinadarai na arzikin ƙasa sama da 300, sama da 300 aka ce muna da ainihin abin kowanne ya ce zai iya riƙe ƙasar nan. Haka wannan je yana bayani. Arziki na ƙasa ba fetur ne kada arzikin ƙasa ba, kowanne sun ce zai riƙe ƙasar nan, sai dai kawai mai an ƙi amfani da shi ne, an ƙi ɗaukarsa da muhimmanci ne. An gane? A kula da shi, a bashi muhimmanci, da yanzu mun daina talauci malam. An gane ko? Amma kai kanka ai kana nazari ne, kaji an ce mutum yana trillion a Najeriya, kaji an ce mutum yana trillion, trillion fa, triliyoyi ma za ka ji an ce yana da su, ba trillion ɗaya ba. A Najeriya akwai su ma an ce mana. Ga ka san akwai arziki yanzu ya bayyana. Annabi ya ce wannan nake tsoratan muku. Saboda me yake tsoratan mana? Ya san idan aka buɗe hara abu, wato fitina ce. Kaga me yake nunawa? Ba a san in aka buɗe da wahala ku ba Allah da ba buɗe wa waɗanda suka gabace mu ba malam sun zauna lafiya, sun mutsuka sun ji daɗi. Amma mu da aka buɗe mana malam ya akai sababin buɗe wata rigima take haifarwa, fitina take haifarwa, zuciya ɗan faruwa take da ainihin duniya. An gane? Sai a yi nisa da Allah. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri, an ƙara karbuwa daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce inna dunya, kun ga duniyan nan, khulwatun, mai gardi ce, Mai daɗi ce, khadiratun, koriya ce shar. Wa inna Allah, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, mustakhlifakum, ya halifantar da ku a ciki ne. Fa yanzura, dan ya kalli, kaifa ta'maluna, ya za ku yi aiki. Wadda ka mu halifofin Allah ne a doron ƙasa. Ba ce mana mu zo don duniya tana da gardi ba, tana da daɗi, koriya ce, mu shagala da gardin, mu shagala da ainihin wannan koriyar, mu shagala da adanta, ƙawarta. A'a, halifa ne kai, halifar Allah ko za ka yi aikin abin da Allah ya ce ka yi ne, za ka yi watar da abin da Allah ya ce ka yi ne. Allah ya ce zan zura ido in ga me za ku yi, don haka fattaku duniya, sai ku kiyayi wannan duniyar da aka ce mai ado ce, mai kawa ce, mai gardi ce. Wattaqun nisaa, ku kiyayi mata ma, mata ma suna taimakawa wajen duniya. An gane, ku kiyayi fitinar mata, ku nemi tsari daga fitinar mata. Na fata an gane, za su iya hallaka ku. Abubuwan nan guda biyu suna hallakar da ku. Wani Abdullahi bin Buraidata, an Garba daga Abdullahi dan Buraida, ya ce anna rajulan, wani mutum ne, min ashabin nabi, daga sahabban annabi, rahila, ya tattaki ya tafiya, ila Fadalata bin Ubaidin, izuwa Fadalata dan Ubaidin, wa huwa bi Misra, a lokacin yana Misra. Shi kuma ya tattaki tun daga Madina kenan ya tafi Misra. Faqadima alaihi, ya je masa. Faqala, sai ya ce da shi, ama tabbas ka sani, dan amma tana zuwa da ma'anar tabbas, inni lam'atika za'iran, ban zo ma fa dan ziyara ba, walakin ni, sai dai ni, sami'tu ana wa anta hadisan, da ni da kai duk mun ji wani hadisi min rasulillah, daga bakin annabi, rajautu an yakuna indaka minhu ilmun, ina sa ran kana da masaniya akan wannan hadisin, ko kana da ilimi akan wannan hadisin. Abin da ya kawo ni kenan, wato neman ilimi na zo yi, ba ziyara ce ta kawo ni ba. Na zo ne in ji wani ilimi, in ji wani hadisi daga bakin annabi. Don Allah ka ji, tun daga Madina ka tafi Misra, amma kai yanzu a garin nan kai tattake daga ungoku ka zo makaranta, ba za ka zo ba, wai sai an je ungoku an koya ma karatu. Matsalar da muke fama da ita kenan yanzu. Daga farkon garin nan da wahala ga ɗalibin ilimi ya ɗauko ya tawo ya tattake ya ce bari in je ƙarshen garin nan neman karatu. Daga farkon garin nan fa zuwa ƙarshen garin nan, su fa daga Madina fa zuwa Misra fa sai ka kwana 30 a ƙasa ko a kan abun hawa. An gane ko, kana tsayawa a wani gari, kana sana'a, kana ɗaukar guzuri, kana tafiya, ka faɗi ka tashi, ƙafa ta fatattake, takalmi. An gane, Imamu Ahmad aka ce sai da ya kashe takalmi wajen 70, takalmi sama da 70 ya kashe akan yawon duniyan nan don neman karatu. Sharƙan wa garban ba inda bai je ba. Imamu Buhari sharƙan wa garban ba inda bai je ba, gaban da yamma ba inda bai je ba wajen neman karatu. Amma ga kana kwance malam, duk me yake haifarwa? Na rantsa da Laraba iya ce, jin daɗi ne wallahi, wallahi mutsukawa ce, fantamawa ce wallahi, duk ta haifar da irin waɗannan ma. Ga mutum san jiki ba zai iya motsa jikinsa ya tafiya daga nan zuwa ƙarshen garin nan don neman karatu ba. Karatu ya tafi nema, ya ji hadisin annabi kawai sallallahu alaihi wasallama. Kala sai ya ce fa ma huwa, wani ilimi ne ka zo nema? Kala sai ya ce kaza wa kaza, sai ya faɗe shi. Kala sai ya ce fa mali araka sha'afan, to lafiya kuwa ya kai Fadala, wa anta amirul mu'minin, amirul ardin? A sannan shine fa gwamna, shine gwamnan Misra, shine sarkin Misra, shi Fadala din bin Ubaidin. Da wannan ban Allah ya tattake ya je can, ya ce me isa na ganka fitu-fitu da kai, babu alamar wanka da ɗaukar sukari, ba alamar wanke tufafi a samu guga galila. An gane, shaddodi masu daraja, yanzu aka ake sai da shadda wai akwai ta 100,000. An gane ko, yadi shadda yadi wai na 30,000, na 40,000. Kai kaya dukun-dukun guga kullum sai ya guga, wai ba zai iya sa kaya ya wanke su ba kawai, in ya wanke ya sa aka ake so, wata ran kakkai guga. Ma'ana lafiya lafiya tallau, haka annabi yake so, haka ake so. An gane, taje kanka wata ranka da kai ba a buƙatar taje kai kullum. An gane, hulan nan kaga sai an mata kari, sai an kai ta an wanke ta, wata ranka a motsanta kawai ka ɗauko kasa. Wannan lafiya kuwa ma ganka shine abin da wannan ba wallahi yake tambaya, ya gan shi fitu da shi. An gane, babu taje kai malam, ina fata an gane ko, kaya babu guga, an gane, kafa babu goge, babu goge kaushi, la ilaha illallah.
Kuma kana gamana yanzu shugabanninmu ne, gwamnoninmu ne suke jawo hankalin talakawa da su nemi duniya, suke jawo hankalin talakawa da su more jin daɗi, suke jawo hankalin talakawa su kwaikwayon su wajen ɗaukar wanka, ɗaukar sa kaya, ko ba haka ba ne? Ana shiga irin ta gwamna, an gane, sa takalmi irin na gwamna, sa hula irin ta gwamna, ɗinki irin na gwamna. Malam, su suke fito da samfurin ɗinkuna saboda su suke da kuɗi. Kullum rigar da zai sa masu abuwa ce. An gane, wannan itirafi ne, wannan almubazzaranci ne. In ya cire wannan rigar ba zai karasa ta ba, shi kenan ya ɗauka ba da ita. Sutura 360 ake mar adadin shekara, wa iyazu billahi. Gwamna, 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 shi ma wannan gwamna ne, amma an gan shi fitu-fitu lafiya, na ganka fitu-fitu haka. Ƙala sai ya ce inna Rasulallahi, ga mahallin karatun, annabi ne kana yanhana an kafirin min al-irfahi, annabi ne ya hana mu more jin daɗi, annabi ne ya hana mu yawan yin ado, al-irfahi. Wannan hadisin yana nan a Buhari. Me al-irfahi? Gaitan ya fassara ma al-istiktharu min az-zina, annabi ya hana mu yawan yin ado. Kaji ba? Yawan yin ado ba a buƙata, almubazzaranci ne, itirafi ne. Yau idan kayi, gobe kayi, to jibikar kai. Annabi ne ya hana mu an kasirin min al-irfahi, yawan yin ado. Sai yasa kake gani na in na yi adan, wataƙila baka dace ba, ka zo ka samu ran da ne adan, kuma in zai ma ba a morewa, tsaya tsakiya ake, ba a morewa kai ƙarfi. Kalli irin tufafin da ake so a rinka siye, irin waɗannan rigunan ake so, yadi ne wanda bai fice ainihin 1000 ba 2000, ina fata an gane, sai ka siya. Yanzu da na siye shi wannan 1000, 2000, 1000 ma nake ji na siye shi da 200 da 300, shi ke yanzu akwai shauran 500, akwai shauran 3300. Ko misali in na siye ki 1200, 3500 ɗin ina da ita, ina ne kai ta kasuwa na tafi na so littafai. Da na sai na 5000 ɗin nan ba zan je in so littafai ba. Sa'i guda zan je in sai littafin 12,000. Wani sa'in tun da ɗan salare ne sai a ce a raba mun, in ba da rabi wannan watan, wani watan in ba da rabi. Ai mun haka ya fi a irga, a neman haka ya fi a irga. A wannan 12,000 ne ma zan yi kwanzage ta shiga kasuwanci abin galila, ko ba haka ba ne ko? Imala eh neman matsaka in je mun dinki mai kyau. Wanda haka a ringa nazari jama'a, a ringa ganewa, a ringa nazari. Allah ya datar da mu. Ƙala sai ya ce, famali la ara alaika hizan, kai ga gwamna guda, gwamna fa mai ci, amma ba takalmi, ya na ganka ba takalmi a ƙafa, la ilaha illallah, takalmin sama wajen 200,000 ne, takalmi kawai da zai sa mala, takalmi kawai da zai sa. Kuma oda ake zuwa a yi shi na daban ma, wai kada wani ya babu irinsa duk garin nan, daban ake mar da zai rinka sawa mala. Ya na ganka ranka ya daɗe. An gane, gwamna guda, sarki guda na Misara, amma ba takalmi a kabar ka. Kala malam komai yanzu sai da hujja, billahi allazi koyi suke da annabi. Sai ya ce kana annabiyu, shi ma annabin annabinmu ne, ya amurna, yake umartan mu an naha tafiya ahyanan, mu rinka tafiya ba takalmi wani jibon. Dan Allah ka taba zaga garin nan wani jibon ba takalmi? Annabi kuma ya umarce mu da mu rinka yi. Ya hana ma kullun a ce kai kullun ka sa takalmi. Yanzu daga gidanka zuwa makarantar nan ma ka tawo ba takalmi mana, ka dabbaka, ka kamanta, ka dabbaka. Ya hana mu, ya umarce mu, ya ce wani dukkan mu rinka yawo ba takalmi. Ka san dalili? So ake kafar ta saba da me? Ka gane? Na taba tawowa, an gane ko, na dan shayi ina kamantawa daga gidana in je masallacin mu fa, masallacin mu gashi nan na fegi, in je ba takalmi, na rantsa da Allah zaka ji kafar ka wani iri, ka ji kana tattaka tsakuyoyi, ka gane, ka rinka ji wani iri za ka rinka ji saboda rashin sabo. To ya kuma da Allah daga nan ka shiga cikin gari sai a ce wani ya danta uku, wani ya muke ganin ka ba takalmi, ya taɓa ka ce kanan nabi ya murna anna tafiya a hayana. Malam kana ji shine hujja. Haka ƙiba, kada ce ne ma hukace, kada ce wani lafiya, sai ka zagaye garin nan yau ba takalmi. So ake kafarka ta saba, ashe morewa ce, ashe fantamawa ce, ashe jin daɗi ne kullum kafarka da takalmi har da saba kake abinka in baka san wannan ba ma. So ake ka saba mata da tattakawa ɗin nan, an gane ko? Kuma da nake karantawa a sharhin hadisin, shi kansa yana ƙara kana ji lafiya hakan.
Yana ƙara wa ƙafarka lafiya. Kar kai tunanin wai oh yanzu irin waɗannan masu tsoron corona ɗin nan zan ɗau cuta, wai zan ɗau cuta. A in ka taka, in kai gaban ka ɗau cuta, in kai gaban an ce za ka taka inda za ta kashe cutar. Haka zai cewa malam, ƙafarka ya ta ƙara ƙwari, ta ƙara lafiya, kana ji malam. Ina fatan ka gane ko? Kuma hakan zai taimaka ma ba za ka saba da di'a ba, addu'a shababa malam, more jin daɗi. An gane, idan wani bala'i ya tashi a guje za ka falle, ka kyala wannan wanda ba zai iya ba, don takalmin lalacewa yake yi, takalmin har rame shi kansa sai ya haifan ma da rashin gudu, saboda silifas ne watakila dole ka watsar da shi a ƙara dannawa a guje, to nan da nan za a cin ma, nan da nan za a kama ka. Da Allah jama'a kuna ji, mali ara araka la ara alayka hizaan, me yasa na ganka ba takalmi? Qala kana annabiyyu, annabi ne ya amurna, yake umartan mu annaha tafiya ahyanan, mu rinka yawo ba takalmi wani juban. Ashe kaga ba kullun aka ce ma ba, dan shari'a tana da me, an gane, tana da tausasawa, ba a ce ma kullun ka rinka yawo ba takalmi ba. An gane, a'a, yau in kayi kwana 30 ma da takalmin ka, rana ɗaya, tsawon rana ɗaya ka yawo ba takalmi ta isa. Fakana ya amuruhum, kujifa kujifan jimalan, annabi yana umartar su bil ihtifa'i, da yawo ba takalmi a hayanan wani jikon, dan me? Litakhashawshana arjuluhum, dan kafahuwan su su rayi kwari, su saba da khushuna. Ma ma'anar khushuna shine tsauri, kwari kwari, su yi kwari, ba ka ba ta kwari ba. Wata ta'awwada, dan ƙawahuwansu su saba alal mashayi, a bisa tafiya, fil amakinil mukhtalifa, a gurare daban-daban. In ba ka ba wani jikon in tafiya ta kama ba za ka iya tafiya a wannan gurin ba, amma kana tafiya kafa ka ba takalmi za ka saba da shiga ko ina da tafiya ko ina. Imam Malik an ce har ya rasu bai taɓa yawo mara takalmi ba a Madina. Imam Malik shi kuma cewa iso nake kabata ta dace da tattaka inda annabi ya tattaka, kaji ba, in samu albarka, kada in tsare kafata daga albarkar inda annabi ya taka, albarkar sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Gari ne mai zafi, Makka da Madina gari ne masu zafi, amma aka yake yawo, aka ce har me sabo ne, sabawa za ka yi malam. Ga wannan albarka malam, ga inda ya tattaka annabi, inda ya tattaka ne malam, shikenan ya albarka. Wa ana Abi Huraira, bar mu karasa wannan hadisin sai mu tsaya ko. An karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin qutan, Allah ka arzurta iyalan gidan annabi, iyalan gidan annabi Allah ka arzurta su da kutu, abincin yau gobe kuma babu, shi ake cewa kutu, ala kutu, abincin yau gobe kuma a rasa. Kaji abin da annabi ya roƙa wa iyalan gidansa kenan, bai roƙa musu kullun a ci ba da kai ka damu. Ai ma'ana akafihim, Allah ka wadatar da su min alquti, daga abincin da bima la yuhawwijuhum, da abincin da ba zai buƙatar da su ba, ila zillil mas'alati, zuwa kaskancin roko, ka ba su abinci gwargwadon wanda ba za su je su yi roko ba, amma kar ka ba su abincin da zai tsallake iyaka su rinka wadakawa. Wala yakunu fihi ziyada, shine ma'ana kar ka ba su abincin da a cikin sa akwai ƙarin more jin daɗi. Tabasu, kar ka ba su ƙari, ƙarin da zai haifar musu ala tarafuhi, fantamawa da wadakawa fi duniya, a duniya. Kaje shi abin da yake buƙata a gare ka kenan, ya zama arzikin duk da Allah ya baka, arzikin da ba za ka nema ka je ka roki wani ba. Malam Allah kai mana wannan arzikin, kar mu je mu roki wani, an gane. Amma kuma kar ka yadda Allah ya baka arzikin da zaka tsallake iyaka a ringa almubazziranci, an gane wannan, ka tsallake iyaka ka zama mutumin banza, ka zama fasikai masu saban Ubangiji, saboda kuna mutsukawa kuna fantamawa. Allah duk wannan hadisai mai suke nuna mana malam, an gane, ba suna nuna mana aibatawa ba, aibata ainihin wato more jin daɗi, tunda annabi bai zaɓar ba, sabon annabi ba su zaɓa ba, sai Allah ya kaddara mana sati mai zuwa kuma sai mu ƙara jin ainihin bayani da malamin zai mana akan muturfi na dindai. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah madaukin sarki ya ba mu ikon tsakaitawa da takaitawa akan arzikin da ka ba mu da ni'imar da ka ba mu. Allah kai mana ni'ima ta halali, Allah kai mana arziki na halali, Allah ka ba mu ikon aiwatar da shi inda kake buƙata, inda kake so, yadda kake so, yadda annabinka yake so. Idan Allah ya kaddara mana gobe ma, ina jin gobe Alhamis ko? Eh, yau Juma'a ko to yau Alhamis ma za mu koma karatunmu da muke na Bidayatul Mutafaqihi a nan kwanar ainihin wato Kwanar mai kwakwa ake cewa, masallaci nan na Ubay bin Ka'ab kusa da gidan dan koli. An gane ko akwai shi ma muna yin karatun Bidayatul Mutafaqihi, littafi ne kamar da nake muku tsantsar fiqhu, sahihin fiqh da ya kamata kowa ya iya shi, kowa ya iya shi, matanka, ƴaƴanka duk su haddace shi, saboda sanin fiqhu a addini wajibi ne jama'a. A ce sallah, zakka, azumi, aikin haji, komai ka san shi. To littafin ya takaita mana a bisa ainihin takaitawa yadda zaka iya, kuma bisa ka'ida ta inganci. Saboda ga shi ma muna yin sa bayan magriba zuwa isha'i. Goben Allah ya kaddara mana ma a makarantar da muka saba yi nan Ja'in, an gane nan kwanar yan mata ko gadar yan mata, shi ma akwai sunanin Nasa'i da muke yi ranar Juma'a, shi ma da asuba ne, ina fata an gane. Sannan Lahadi ma haka muna Khulasatul Bahiyya, shi ma dai a masallacin, shi ma duk a wannan satin Allah ya kaddara mana inda bai ruwa ba za mu koma. Ya Allah madaukin sarki ya datar da mu. Haka na ranar Asabar ma za mu koma Adabul Mufrad a masallacin mu na ainihin nan Shak Jafar nan Turba, shi ma mun daɗe ba mai, amma Allah yadda za mu koma wannan satin mutakar ba ruwa ba, in Allah yadda za mu koma mu ci gaba da littafin mu karasa shi. Allah madaukin sarki ya dafa mana, Allah ya jibinci lamarin mun na jinka. Yau ake nace da mu idan mun yau nace Alhamis yau za a koma, shi nake tunasantarwa. In Allah yadda shi ma yau za mu koma, in Allah yadda gobe kuma Juma'a icen da muke zuwa shi ma za mu koma. Allah ka dafa mana, Allah ka jibinci lamarin mun na jinka Alaramma. Ayo to Nasa'i ne Lahadi ko Asabar, ka gani na manta sa nake gobe ne ma, gobe Juma'a shine Khulasatul Bahiya, Lahadi ne Nasa'i din. To wallahi na shafa dan ko goben ma da Nasa'i din zan danna ne zan tafi. Wato goben ne muke yin Khulasatul Bahiya ran Juma'a, shi kuma ranar Lahadi shine muke sunanin Nasa'i. Allah madaukin sarki ya dafa mana, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atika wa fi da'ati rasulika. Allahumma anta ganiyun karimun, Allahumma anta ganiyun halimun, Allahumma anta ganiyun hamidun, Allahumma anta al-ghaniyyu zur rahma, Allahumma anta ganiyun 'anil alamin, Allahumma anta ganiyun 'anil alamin, Allahumma anta ganiyun laka ma fi samawati wa ma fil ardi, Allahumma istaghnaita 'anna wa anta ganiyun hamidun, Allahumma aqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri, Allahumma aqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri. اللهم إنا نسألك صدق الحديث وحفظ الأمانة وحفظ الأمانة وحسن الخلق وإفة مطعم وإفة مطعم وإفة مطعم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.